Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Mrs. Jemin Home. Ku danna mana subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 37 tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Kara ɗan Amira ya taimaka a cikin satin Laila ta sake. Damuwar da take ciki kaso 70 cikin 100 ya tafi, domin a kullum suna tare da juna. Domin da ta ganta cikin damuwa za ta lalubo abin da zai ɗauke mata hankali. Ramla da Rahama sun jinjina wa Amira a wannan fannin matuƙa. Yallaɓai Mahi kuwa ya dage sai ya auri mata biyu, a kullum yana manne da Hajiya. Amma da alama Hajiya ta hau dokin naƙi. Fannin takun saka shi da Laila kuwa ya fita sabgata, ganin tana son sanya masa hawan jini. Shi ma ya koma nunawa yana son lambar, amma a wurin Saifullah jinsa kawai yake. Ya zuba masa ido ya ga iya gudun ruwansa ne. Wannan kenan. Kwanci tashi ba wuya, gashi lokacin biki da aka sanya ya rage saura sati 2. A lokacin mama ta killace amare a fat ɗinta. Mai gyaran jiki Hajiya Jamsi ta dage da basu kula cikin ciki da waje. Ishak da Din suka koma aiki a LL Hospital na kullum saboda rashin masu kula da asibitin. Misalin ƙarfe 11 na dare dukkan suna cikin bedroom, kowa ta yi shirin barci. Ramla da Rahama suna kwance a saman gado. Laila na saman sofa ta juya musu baya. Zuwa can wayan Rahama ya kara, ta ɗauka cikin kashe murya. Tsam Laila ta tana sauraron kalaman da ke fitowa daga bakinta zuwa ga Saifullah. Tunda aka sanya lokacin nan, yan bai taɓa kira na ba, ko da bisa kuskure ne. Ko ni yake jira na kirawo shi? Ba zai taɓa aiko ba zai taɓa samu ba. Shin wani irin mutum zan zauna da shi ne? Haƙiƙa ina da aiki. To wai ma aikin me? Ai ni daɗi na can ta matse masa ma ya daɗe bai fita ba. Ya daɗe bai fita sabgata ba. Ta furta cikin ranta cikin taɓe baki tare da zunkuɗa shoulder nata. Ya dai Mrs. Mahi? Daidai to uwar sa ido da yariya Ramla ta sanya Laila ta ja tsaki. Ɗaga musu hannu Rahama ta cikin nuna alamun su yi shiru a fusace. Laila ta kanta tana ganin haka ta sauko da sauri ta fice ɗakin da gudu tana sanarwa da Saifullah cewa ga Laila nan za ta dukan masa mata. Da yariya Ramla ta kuma sanyawa. Sista, na zama mahaukaciya ko? A'a dai, kawai lamarin naku ne yake bani dariya. Kuna son juna amma sai kunci kuke yi. Kuma ba ku bari mutane su fahimta dan sanabe. Ai kam gaskiya ya Saifullah ne da ke kiran ku da magulmata. Ban san me yasa wannan karan kika kasa fahimta na ba, Ramla. Na fahimce ki Laila, haka nan na san abin da kike rayawa ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki watsi da banzan tunaninki saboda jarumin namiji zaki zauna wanda bai tsoron a mutu inda yana da gaskiya akan abu. Ba zan iya ba yaya M ba zan iya ba wa yaya M kaina ba. Na san wannan ne kika hasko ko? Yes, shine, kuma bana tare da ke a gefen nan. Ai dama ban san ki goyi bayana. Abinda na sani kawai ba zan lazumci ya mulke ni ba, domin kin fi kowa sanin yadda nake mutunta yanci na sama da komi. Yes, I know, amma abin da kawai na kasa ganewa shine wani irin zama za ku yi akan wannan ƙudurin naki. Sannan ina tsoron kada ki bakin zuciya yaya Mahi ya haifar da ɗa mara ido, don wallahi wannan likimo ɗin nasa san bai gamshe ni ba. Ban damu da abin da yake ransa ba, domin ban jin za mu riƙa ganin juna. Me yake nufi? Komi ma shi nake nufi. Laila, wai kika sanja min? Shiru ta riko hannunta Ramla ta cikin murya mai rawa ta ce, don Allah Laila, mu dawo kamar da mana. Ki ajiye abin da ya haddasa komai a gefe, saboda ina buƙatar taimakon ki akan yaya Din. Kima kina buƙatar shawarwari na akan zaman ku da yaya Mahi. Please Laila, ki wani abu akai don alfarman amincin mu. Wani abu yaya Din ke yi miki? Ta cillo mata tambayar cikin tsare ta da ido. A'a, kawai na buƙatar kulawansa ne a gare mu a gidan auren mu. Ba zan so akan mu matsala ya bullo ba, domin in ya ci gaba da nuna min abin da nake hangowa a cikin idanunsa za mu samu matsala. Shiru ta yi, zuwa can ta sauke numfashi ta shige bathroom ba tare da ta furta kalma ba, domin ta gano mai Ramla ke son sanar da ita wanda ke idanun Din. Da ido Ramla ta raka ta ta koma gefen gado ta zauna tana hasko aikin da ke gabanta, duk da Din na ƙoƙarin ɓoye mata karatun ruhinsa akan Laila, amma a fuskansa hakan ya kasa ɓoyuwa, wanda lamarin ke cin mata rai duk da in ta tuna waye Laila a gare ta, abin yana bata kunya yadda zuciyarta ta kasa juriya har take kishin yar uwarta. Tabbas na amince yaya Din yana son Laila. Tabbas na amince yaya Din yana son Laila sama da wanda take masa. Oh ya Rabi, ka kama mafita, domin na kamu da son mijina matuƙa wanda na aminta na jima a cikinsa. Yanzu ne damar bayyana ta, amma ya zo min cikin bazata. Don't worry dai, insha Allah shi ma zai soki sama da wanda ke masa, tunda mu ɗin masu biyayya ne ga zaɓin mahaifanmu. Rahama ta ambata a hankali sai da ta shigo ɗakin. Allah ya so hakan sister. Amin. Motsin fitowar Laila yasa suka zuba mata ido, ko kallon su bata yi ba, ta koma saman sofa ta kwanta, ta ja ta rufe har saman kanta. Soyayya ke ɗawainiya da ita, haka Limar ta sanar ma.
Idan abin ya ciyo ta, ba ta son magana da kowa, sai nazarin ƙauna za ta yi ta yi cikin ranta. To ina ganin shine damuwar Laila. To ki dalla an banda abinki, ai kwanaki kaɗan ya rage ki shiga daga ciki. Ki yadda kika so da kayanki, ba mai hana ki. Rahama ta ƙarasa zancen cikin zolaya. Bude fuska ta nuna Rahama da yatsa alamun gargaɗi. Ni ba zan gane ba sai kin furta na jiyo sautinsa, idan kuma kin so mu azumin magana ne sai in ci a sha ruwa lafiya. Ta sake ambata duk cikin wasa. Rahama, kin fiye damuwa wallahi, ta furta cikin shafo goshinta. Haka mijinki ke gaya wa mijina, kin ga sunan na gaje shi ne daga habibi na. Banza kawai wacce ta kosa a aurar da ita. Ta ambata cikin watso mata da ruwa. Yes, faɗi ki ƙara, wallahi ji nake kamar a matso da bikin ya dawo gobe zuwa jibi. Mun zama abu ɗaya ni da habibi na. Ware idanun Laila ta yayin da Ramla ta kai mata duka, dariya ta soma. Ba ki da hankali diye, Laila ta ambata cikin jan tsaki. Ni ce ke mai munafuncin soyayya kawai. A wallahi zaki sani ne ba dai takamar ki gulma ba, insha Allah yayi mahi jifa ɗaya zai yi ƙwallon shi shige raga, mu ga ƙarshen ƙiyayya. Sati na biyu da aure ki zama abin tausayi. Zan baki mamaki yarinya, baki san wace ce Laila ba, jin sunanta kawai kike yi. Ina sauraro ai. Zaki ko shaida a suye. Ina zuba ido, ganin ba za ta kashe bakin Rahama ba, sai ta juya musu baya tana jiyo sharhin da Rahama take. Ta dage tana yi, amma bata sake tankawa ba har bacci ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Kiran sallar farko suka tashi tana lazumi, sako shigo wayanta ta duba, ganin daga inda ya fito ta sauke numfashi. Dama ina son ganin ka yallaɓai, ta ambata cikin ranta. Tana idar da lazumin, maimakon ta koma barci kamar yadda ta saba, sai ta silale ba tare da sanin mama ba, wacce ta tabbatar ba za ta bata ta fita ba. Tana isa bakin ƙofar shiga falon ta tsaya ta tura masa sako kamar haka. Zo ka buɗe min ƙofa. Ɗan saƙon ya iso ya buɗe ƙofar suka shiga ɗakin. Fotonta da ya cika bangon ɗakin ta tsira ido cike da mamaki, ta kai hannu ta shafi foton. Hucin numfashinsa kusa da kunnenta ya sa ta juyo suka tsira juna ido. Ita ce ta soma sauke idanunta ta matsa ta zauna saman stool. Ta tsira yatsun kabar ta ido. Tamkar mai irga yatsunta. Kirjinta na harba ta dago ta sauke kallonta a gaban miro inda ta yi arba da turaruka burjik a wurin. Ina son ki Laila, ban san yadda zan yi yaƙi da shi ba. Ya bar ni na fuskanci gaskiya. Wannan dalili ne yasa na kirawo ki, ko za ki samu min mafita. Ka amshi Ramla da hannu biyu, ka sanarwa da ruhinka ita ce Laila. Sai ka ga soyayyar Laila ya koma kan Ramla. Ka jarraba yin hakan yaya. Na jarraba wallahi na kasa Laila. Ka sake jarabawa, na tabbata zaka ji abin da kake ji a kaina ya koma kanta. Sannan ina roƙonka da ka cire mata shakku domin ta samu tunanin irin zaman da za ku yi. Dan tana hango son Laila a idanunka. Idan ka cutar min da rabin jini na ba zan yafe maka ba. Da sauri ya kalle ta, gyaɗa masa kai ta ci gaba da cewa Ramla tamkar Laila ce. Kai kan kana cewa da mu twins ne, to ina fatan ta komi ni din a idanunka a ruhinka. Idan hakan ya faru zan yi ta farin ciki tare da ninka alfahari da kai a ko'ina. Zan jaraba domin ƙaunarki. Na gode sosai yaya. Ta ambata cikin kallon idanunsa domin gano gaskiyan kalamin nasa. Murmushi ta sakar masa ya matso ya kamo hannunta ya rungume a kirjinsa. Kulle ido ta tana jiyo bugun numfashinsa. Ina son kaya din, amma ko da lamarin ya faru ban shiga damuwa akan rabuwar mu ba. Irin yadda har yau nake cikin fargaban yadda zaman aure na zai kasance da yaya. Wai ko dai gaskiya Ramla ne da suka ce so nake yi wa yaya din, amma ƙaunar yana ga yaya M. Girgiza hannunta a hankali ta kalle shi a hanzarce. Me yake tunani? Zaman ka da Ramla. Na miki alƙawarin zan riƙe ta amana, ba za ta yi kuka da ni ba. Zan yi aiki da umarnin Amme. Idan ta tusar da ni cewa ke da Ramla abu ɗaya ne kamar yadda ayo kika sanar mai. Na gode yaya, don Allah ka ɗauke turarukan nan a ɗakin nan. Ba dan na isa ba, sai dan samun zaman lafiyarka da matarka. Okay, I will do. Thank you, you are my special brother. Na barka lafiya. Tana faɗar haka ta miƙe, ya janyo ta ta faɗa ƙirjinsa ta baya. Abin da bai taɓa faruwa ba da ita shine dine aikata mata. Wato sauke hannayensa saman na shanunta. Jikinta ne somarwa ta zame ta sunne kanta tsakanin cinyoyinta. Afuwan Laila, son ki ne janyo hakan, amma ban yi dan tozarci ba. Miƙewa ta fice da sauri ba tare da ta furta kalma ba. San bata lura da shi ba sai da ta ji ya damƙi am ɗinta. Ƙara ta saki din ya fito a guje, Mahi ya fusge ta suka shige ɗakin Isha ya kulle ƙofar. Ya matse ta jikin bango, idanunta suka yi waje tana sauke numfashi da ƙyar. Kina wasa da ni ko? Girgiza masa kai ta cikin ɗaga masa hannu alamun ya sake ta. Janye jikinsa cikin ya matsa fuska. Tari ta soma a tsawon sakan sannan ya lafa mata ta ɗago suka haɗa idanu. Ya watsa mata harara ta saka masa murmushi tare da cewa Na zo wa masoyina ban kwana ne. Kishi kai da ganin haka? Mariya ne ya sauke mata, sai kuma ya tuno kalamin momi. Ka mallaki hankalinka yayin da kake cikin fushi, banda saurin duka yaro nan. Sauke hannu ya buɗe ƙofar ya fice da sauri, dafe goshinta tana jiyo saukan hannun Din a jikinta, cikin jin tashin tsigar jiki. Waye yayi Din? Min jikina kake so kenan? No, kawai son mallaka ne. Son mallaka na ne ya rufe masa idanu. Na yarda da kai yaya. Na yi maka uzuri, ta ambata cikin ya rufe hannayen. Ta fito ta sami Isha da Saifullah zaune a falo, bata yarda ta kalle su ba, ta fice da sauri. Girgiza kai suka a tare ba tare da sun yi magana ba. Zuwa can Isha ya ce, ina jin tsoron auren su. Babu komai baroda, kawai kai wa lamarin addu'a. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin ya rabbi. Wurin momi ta nufa, tana shiga falon ta ci karo da Mahi zaune gaban daɗi, tsayawa ta jikinta ya ɗauki rawa. Shigo mana haske, dama yanzu zan nemi izini da ki zo saboda ina son sanin abin da ke faruwa tsakaninki da mijinki. Dan ya zo min a rikice yana ce min ke ce, daga haka bai sake magana ba. Gashi nan sai soke numfashi yake yi. Shin me kika yi masa? Numfashi ta sauke ta iso ta zauna ta fuskance shi cikin cewa, ina neman afuwanka babban yaya, ba zan sake ba, na yi alƙawari. Kulle ido ya jin abin da take faɗa. Tabbas Laila ciwon ido ce, zama da ita dole. To kaji Muhammad, ai mata afuwa, ba za ta sake ba. Kalaman daɗi ya datse masa tunaninsa. Don Allah ka yi haƙuri yaya, na tuba. Ta sake ambata a hankali. It's okay, ya ambata cikin rashin mafita, domin shi ya zo sanarwa daɗi halin da suke ciki da Din ne. Inda hali a jira ta yi istibra'i kafin a ɗaura auren. Shiga maminki ta ganki, dan na ji tana maganar zuwa ganinki. Dadi, mama ba ta son na zo nan, bari in koma an jima zan nemi izini sai na zo. Kuma yanzu na san momi na karatu, in na shiga zan katse ta. Eh, kuma haka ne, koma zan sanar mata. Godiya nake daɗi, ta ambata cikin rusuna suka haɗa ido da Mahi. Ta kanne masa ido ɗaya cike da tsokana, kawai da fuska yana mai jin kamar ya tashi ya sake ya shaƙe ta. Tunda lokacin suka soma wasan buya da Mahi, domin ta tabbata idan ya ritsa ta zai ɓata mata rin. Ko bai duke ta yana da kalamai masu dafa mata zuciya. Shi ma bai sake bi ta kanta ba, amma ya sami Din ya yi masa wankin babban bargo. Duk da Din ya so fahimtar da shi, ya bijirewa hakan, sai kawai ya bar shi akan abin da yake zargi. Hakan ko ya kuma hura wutar tsanarsa da Laila, har ya ji ko kowa zai iya juya masa baya sai ya auri Fatima, wanda har yau in aka cire Laila ba wanda ya san yana kan bakansa na yin auren. Ita kuma ta ɓoye zancen da Dr. Bilkisu ta sanar mata saboda ba ta son ɓacin ran mahaifansa, wanda ta tabbata Ramla za ta tona duk abin da suka sani akan Fatima. Ita kuma burinta su ido huɗu da yarinyar, ta nuna mata kuskurenta kafin kowa ya san wace ce ita. Kwanaki na koma matsowa, amare na ƙara fitowa cikin gyaran Hajiya Jamsi Zaria, wacce ta takakkiya musamman domin gyaran amare ciki da bai. Kuma alamu ya nuna kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, domin tuna amare sun ɗauki walwali na ban mamaki, duk inda suka gifta kamshi suke busa mai daɗin shaƙa. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.